Hadisin duk sun inganta.
Ƙarshen shi yawan kwanar ruwaya sunna ce wacce mu ta inganta a wajen mu ba. Yawa. Amma ni ga matsala ta akar makalla.
Eh, to ai ita wannan shi isnadin ko da wannan isnadin ne ku a gurin ku ingantacce ne, ba wata magana.
A misali idan ka ce magana ba kuma wancan ilimin hadisi akan wa'annan wata jalan, zan fito maka da irin matsalolin mu akan su yawa.
To ala ayi halin da ina ga wannan ba matsala ba ne.
Ni yanzu akar makalla tambayar da nake maka gaskiya ne.
Eh, no.
Hukuncin da manzon Allah ya yanke akan cewa wannan abun bata ne. Wannan wani mutumi daga baya ya zo ce wannan abun da wannan mutum ya yi ba bata ba ne, shari'a ne. Shi ne ake so ka yi mun misali sa.
Ta mun gama wannan.
Bai ko fara ba kai ba.
Abu ma fara ba gaba ɗaya.
Baka ma fara ba.
Yanzu in gaya ma cewa jam'i tsakanin wa'annan nasoshi ka ce kuma sannan ka ce ba a yi ba.
Na'am. Ai wannan nasi ne muqayyidi a karam kallahu.
To nasi muqayyadi a wani lokaci aka yi shi?
Kamar ya wani lokaci?
Eh, wanne ne ya gabaci wani tsakanin faɗin Ammaru taqtul lafiyatul bagiya da wannan aya da Allah ya ce wa kullum
Tsakanin tsakanin aikin wancan wa kullum, tsakanin aikin Ammaru wanne ne a gaba?
Kamar yawan
Kashe Ammaru wanne ne last wanda hukunci yake tabbata a kansa?
To wannan wata dabara ce ka zo ita?
Kan kallahu irin dabara.
Kai muke magana akan maganar nasi muqayyadi da wanda ke Ba haka ba ne.
To sai na gaba ka fahimci ne nake nufi. Sai na mutum wani abun karara.
Ba haka ba ne.
Wannan tsakanin kullum da kuma wancan nasin da wannan azzalimi aka waro daga cikin wannan, dan Allah wanne ne aikin ƙarshe?
A'a, ba aiki zaka ce ba. Wanne ne faɗin ƙarshe?
Zalunci ne ba Wanne ne faɗin ƙarshe?
Wanne ne faɗin ƙarshe? Faɗin ƙarshe shine wa kullum wa adallahu husna.
A'a.
Domin wannan kai da kanka ka faɗa cewa tun lokacin gina masallaci annabi ya faɗi wannan magana.
Wannan abu ya faru ne. Wannan abun ya fi ashe wannan zai zama hujja kenan wanda ya fara a ƙarshe.
In zama mana a ba wanda ya faru ba.
A Wanda ya fara a ƙarshe.
Ba haka ba ne ba. A'a, annabi ne kawai ke ba da shari'a, ba kai ba.
Shi ta gaya maka cewa Shi ta gaya
Qur'an nan daga bakin annabi za mu ji shi, hadisin daga bakin annabi za mu ji shi. Ya faɗi hadisin nan a shekara ta farkon da aka zo gina masallacin Madina.
Za a yi wani abu.
Ayan nan ta sauka lokacin da lokacin wannan lokacin ya wuce da yawa ya faɗi wannan ayar.
Eh, kuma annabi ya jaddada wancan hukuncin akan wancan, ya faɗe shi akan cewa za a yi kaza kafin.
Ai shi na gaya ma wanne ne da ayar da hadisin wanne riga zuwa wanne?
Kamar yana Ai ruwayoyin aya, ruwayoyin hadisai sun tabbata da yawa akai, ba kawai ana gina masallacin Madina ba ne.
Ban amsa, wanne riga zuwa? Bayan nan ne.
Ba kawai ana na ɗauko maka ne wacce ne ake gina masallacin Madina kamar wacce Bukhari ya kawo misali.
To.
Ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne.
Ita wannan Bukari ne rawaito take ne.
Eh, ta gina masallacin Madina. Amma idan kana so mu buɗa ta, mu ta yin, sai mu samu lokaci mu ga ruwayoyin yadda suka faru da yawa da bayan wafatin da bayan gina masallacin Madina da wanda suka faru kafin wannan ko bayan wannan, duk sai mu ga yadda ruwayoyin suke tafiya.
To bari ka ji akan sallah. Ni na ga tunda kai akwai wata manufa da yanzu misali da na ɗauko zance za ka iya kawo cewa kai ruwaya ku ta sunna ko ruwaya ku ta ko ruwaya ku ta ko wani makamancin haka.
Ya ba ba mahallin ba.
To abin da nake so ka fahimta shine a ni a gurina, ko in ce da ni da kai duka mun yi ittifaqi kan cewa Muawiya musulmi ne.
Gaskiya ne wannan.
Haka ne, kuma mun yi ittifaqi cewa Muawiya sahabi ne na manzon Allah.
Ba ni ittifaqi ba.
Kai a wajen ka ba sahabi ba ne?
Ba sahabi ba ne ba a wurina.
Ba sahabi ba ne?
Ba sahabi ba ne ba a wurina. Irin dai irin su ba ce wacce manzo Allah ya ce Abdullahi bin Ubay irin sahabin sa ne. Irin wannan ce ne a wurina an kace sahabi. Kuma irin wanda a cikin Bukhari yake cewa za a zo da sahabbai ranar alƙiyama a sasa wuta.
To ai na kawo maka misalai. To.
To in dai irin wannan sahabban ne.
A shi ka gane shi wannan hadisin. Ai Eh, wannan hadisin akwai
Wannan hadisan za ka ce.
Amma dai sahabi na
maganganu akai.
Amma sahabi na imani baya ɗaya daga cikin wanda ake lissafa su.
Sahabi. Eh, shi ma.
Yana ɗaya shi ma wai. In dai amma irin wancan soban ce, ni ma na da sahabi.
To ai irin wannan abin da ka faɗa da kamata iya ce wani abu ya faru wanda wannan abin ya fito fili a cikinsa ya tabbatar da wani ba sahabi ba ne. Yanzu kamar Abdullahi bin Ubay bin Salul.
Duk sahabin annabi. Mu a wurin Duk sahabin annabi baya kira zuwa ga wuta.
Ai an faɗa.
Duk sahabi baya kira zuwa ga wuta.
Sahabi na gari.
Sahabi na gari baya zuwa kira zuwa ga wuta jahannama.
To. Ga wata jahannama. To.
Wannan sifa ce ta imani da mumini.
To idan kuma ya zama ya afku kan cewa wani ya yi wani aiki, gashi yana musulmi, amma sai yi wani aiki wanda wannan aikin kira ne zuwa ga wuta. Ka fahimta?
Yake kuma ya tabbata akai ba kuma ruwa ta ruwa ya ce ya tuba.
Wannan magana ta ba wata ruwaya.
To aban ganta ba.
Kan mu zama a'a ba to ai kai ilimi ka hada ilimi da
To kai in kai ka kawo ita shine ansa.
Ba wannan ba hujja bace. Da ni da kai idan muka yi haka ba mu yi musulunci adalci ba, ni da kai. Wallahi ba mu musulunci adalci.
Don haka na tambaya idan da akwai ta kawo min da ita.
Eh, ai shi ne ga maka nace ni da kai muka taƙaice wannan magana sai na gani ko sai ka gani.
Wanda ya ce rawaito Aikinsa da yake nuna cewa yayi tubar kan wani abu da yake.
Eh, abin da ya tabbatar mana da wannan Shine haɗuwar da duk sahabbai suka yi akan cewa shi sahabi ne.
Wannan ba Wannan ba gaskiya ba.
Haɗuwar da duk a ya ba gaskiya ba ne ba.
Ba ai misali, duk sahabbai kakan ba wanda ya ce Abdullahi bin Ubay bin Salul ba sahabi ba ne. Duk sahabbai.
A Allah ya faɗa Qur'ani.
A shi ma manzo Allah ya cire wannan.
Yace
shi ma ce azzalimi mai kira zuwa ga wuta.
A Ba haka ba ne.
Kuma yanzu muka kin ce maka duk sahabi baya kira zuwa ga wuta.
Yanzu Buhari ya rawaito a cikin Haka ne.
Sahabbai dukkanin su mu'minai ne. Ingantattu daga Allah.
Shi ma mu'minin ne wallahi. Wallahi shi ma mu'mini ne.
Na ce maka mu'mini baya kira zuwa ga wuta.
Shi ma mumini ne. Shi ma mumini ne. Yanzu misali a cikin Sahih Bukhari babu fa aka yi na musamman akan manaqib Muawiya. A ciki ya kawo aka ce masa Abdullahi bin Abbas. Aka ce ga Muawiya sun mun gan shi yana sallah wuce biyar ka ɗaya.
Ga abu fa inna wali.
Sai ce da'ahu fa innahu qad sahiban nabiyya. Yanzu a nan bai tabbatar mana cewa sahabban manzon Allah ba ne.
Ai kalmar suhuba ita kadai kad sahiban nabi akram kallahu, kalmar suhuba mujarrada ita kadai ba ta nuni da cewa wani kaza mutumin kirki ne. Kalmar suhuba mujarrada.
Ai ko ba a taɓa samun mutumin kirkin da ya kai sahabi ba.
Ha?
Lafazin jumla suba a ce wani sahiba da'ahu fa innahu qad adraka.
wannan Akan kallahu alqur'ani
Lahu idrakun. Irin yadda malaman hadisi suke faɗa, lahu idrakun, da an faɗa magana ta riga ta wuce.
Akan kallahu arnawa alqur'ani ya ce masa sahabban annabi. In dai kalmar suhuba ce zalla ita kadai.
To a ina Allah ya
Allah ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Ma dalla sahibukum wa ma gawa. In dai kalmar suhuba ce mujarrada wahadaha ba ta isarwa. Akan kallahu.
To yanzu nan da har na yake?
Su suke cewa Allah ya biyo annabi baya, Allah ya bi shi. Allah ya manzo Allah ba daidai yake faɗa ba.
A'a. Ita wannan ayar da ka ja.
Da arna Allah Eh, da arna Allah yake.
wannan jini. Da Allah To a ina aka samu wannan tafsirin haka yake?
Da arna Allah yake. Ka buɗa wannan magana.
A ina ka in ka ko fito mana da zancen.
Cewa Allah ya ce sahibukum abokin
Eh.
Eh, in dai kalmar suhuba ce mujarrada ita kadai.
Eh, a'a. Ni duk wannan ba shi ba ne. Da wa Allah yake wannan magana?
Su suke cewa annabi ya faɗa cikin gawaya. Su suke cewa annabi ya faɗa cikin gawaya. Su wa tambaye ka ne.
A'a.
Allah yake musu radi da cewa manzon Allah nan bai bata ba.
To. Saboda nan wannan su kalmar su ba
Ma dalla wa ma gawa. Su Allah ya faɗe ta.
To saboda sahabi ne.
Ko ba su Allah ya faɗe ta.
Su ma sahabbai, su ma sahabbai.
Shi ne ce kalmar su kana kawo min kalmar suhuba ne. Nake ce ma kalmar suhuba ita kadai ba ta wadatarwa.
Duk wannan mun ma kare shi tun farko tun ga na yi maka magana cewa ashab ma sha ashabun malikin da sauran.
To, ake kare ta Eh, muna kai ne ai.
Da mun faɗi wannan. To amma ka gane an yi magana a istilahin A'a.
Dan Abdullahi bin Abbas ya ce sahiban nabiya.
To a nan wannan da istilahi yake nufi ko kuma da luga yake?
Sai an duba an gani.
To ai mu duk da aka duba sai ga wannan istilahin da yake magana istilahi ne ba su ba ba su ba.
hadisi Manzon Allah yake cewa sahabbai na shiga wuta. Kuma wanda su baddalu wa ghayyaru ba da kai Rasulullahi.
To ka gani baddalu wa gayyaru.
Kuma sahabban ne.
To ai dama wannan abu ne a fili. Me aka ce a sharɗin me aka ji sharɗin su ba ai an ce sai mutum ya mutu akan imani.
A tarihin nan sahabi duk sahabi mumini ne kuma dan aljanna ne.
Eh, kuma sai ya mutu akan imani. Sai ya mutu akan imani. A'a, yanzu wannan riddar da kake magana akan ta.
Ina ganin iri ɗaya ce.
Wannan riddar da kake magana akan ta cewa sun yi ridda bayan ta.
Duba kuma.
Eh, sun yi ridda bayan ta.
A shekarar
Sai na Abubakar bai yaƙi wayanda suka yi ridda ba?
Ya yaƙa.
An samu mawuya cikin su?
Eh, ba shi a ciki.
To amma kaga watan suhubar babu ita.
A lokacin an ce an kulle ƙofar shiga haramun kenan da faɗa cikin shirka.
A'a, ba shi haka aka ce. Ai ba ce haka ba da.
To alhamdulillah.
Ai da kowa yana yin daidai, yana yin ba daidai ba. Kowa yana yin daidai, yana yin ba daidai ba.
To in dai kalmar sai kalmar suhuba kawai annabi ya tsira ta kuma ga yan wuta.
To shikenan. Amma dai ita wannan da Abdullahi bin Abbas yake faɗa.
Haka kenan Abdullahi bin Abbas ya ce sahiban nabi ba ta wadatarwa.
A ta za su
In dai waccan na hadisin annabi bai wadatar ba, ya yi tsirakin suhuba da cewa za su shiga wuta sahabban.
A'a. Ai an caccanja.
Wai da Abdullahi bin Abbas da manzon Allah wani da gaba?
A manzon Allah ne gaba. Ina wanda gani.
Ya yi tsirakin kalmar suhuba da yan wuta.
To shiwa.
Shi manzon Allah da kansa.
Sallallahu alaihi wasallam, eh.
To ina ga Ibn Abbas dan ya ce Mu'awiya sahabi ne.
To ala ayi halin dai ni ina nuna maka cewar dan sabanin mu ba yawa ne da shi ba.
Yau Ba shi da yawa.
Kawai dan ni ina ganin Muawiya kamar yadda muka ittifaqi ni da kai ko da mun saba wajen cewa sahabi ne, ni na yadda sahabi ne a gurina.
Na'am. Ni ban yadda sahabi ba ne ba.
To wannan kuma ya rage tsakanin ku da shi na tashin kiyama.
Wannan dalili na.
Ya ka ji wannan sai kiyama mun ji tukunna, amma ni a guri na sahabi.
Ko mun je wa sahabi.
Babban dalili saboda kunzumin al'ummar musulunci duka ba ta ɗauke wa wani ba.
Na'am.
Ba wanda bai izina cewa Muawiya sahabi ba ne ba. Domin da Muawiya ba sahabi ba ne ba, wata kila magana nan ne da kai ba za mu yi ta ba. Dan ba ban taɓa jin wanda ya zo zai kare Abdullahi dan Ubay dan Salul a harka ta musulunci ce shi ma yana bakin din cewa
Muna kalmar magana su ba ne. Muna kalmar su ba ne, ba bakin sun ta ake ba.
Kalmar suhuba muke amfani da ita Dan haka na ima itlaqi ta kan cewa in dai kalmar suhuba ne, manzala ya raba ta ga wasu ma
To. Sai na ce maka wannan na istilahi ne na Muawiya.
Sai na ce wancan ma istilahi.
Dalili na kuma ga wani ce na farko Annabi ya kira shi cewar da shi da rundunarsa daga cikin musulmai suke.
Dama na ce maka ba kafirai ba ne.
Yawwa.
Kafirci dai da Kuma yace maka ba kawai
Sannan kuma ila yau sahabban nace duk malamin hadisi ya ce Muawiya ya ce Annabi ya ce. Wanda mun ce Abu Lahab ya ce Annabi ya ce ba, mun ce Abdullahi dan Ubay ya ce Annabi ya ce ba. Babu inda ka kawo wannan
ba inda za a yi malaman hadisi nan tsara kan wata.
Kwarai da gaske. Ai Annabi ya faɗa la tajtami ummati ala dalal.
Ai malaman hadisi al'umma ba.
La tajtami ummati.
Ai ba malaman hadisi na al'umma.
Ai ba malaman hadisi ba, duk malamai da ka sani na sunna gaba ɗaya suna kan wannan abu. Ba iya malaman hadisi ba. In ka ɗauko malaman fiqh haka ne, in ka ɗauko malaman usul fiqh haka ne.
Na'am.
Duk inda ka shiga za ka ga dai ana magana cewa sahabbai sun tsallake.
Eh,
Sahabbai sun tsallake, jawo sun gangara. Yawwa.
Mu ma
To wannan shine kawai. Saboda to izina cewa tunda sun ce Muawiya ya ce Annabi ya ce, wannan ya tabbatar da cewa ashe da ba mumini ne da ba faɗa haka ba. Hatta misali kamar Imam Nasa'i ko da aka ce ya kama naqi bai kama naqi na Muawiya ba. Amma ruwayoyin da ya rawaito na Muawiya a cikin littafinsa ba su irgu ba. Kuma shi da kansa yake faɗa kamar yadda wannan ya Tuhfatul Ashraf Mizzi yake kawo cikin littafinsa cewar an tambaye Nasa'i game da Muawiya yaya, sai ka ce ai wanda shi Muawiya kamar ƙofa ce ta sabon manzon Allah, duk wanda ya zo ya keta Muawiya to yana nufin ma ba da humi zai afka kan sabon manzon Allah. Wanda gashi abin da Zabbar yake yanzu ba gashi ya faɗa kansu ba.
Mun sarki.
Kwarai da gaske ya tashi daga kan Muawiya yanzu.
Ya kuma
Ya yi wa Talha. Ka gani ya ce su kashi sai na Usman.
Shi ya ce shi ne sai ko kuma littafi karanta ya ce ga inda aka rubuta.
A'a.
A ganin ƙwallon kai masa adalci.
Yau adalci kamar ya adalci yanzu ni da kai ba kan yanzu na ɗan kace wannan bai inganta ba a gurin mu. Haka ce da mu?
Akan falala.
A'a, sauraron da ke kace wannan bai inganta ba a gurin mu ba haka ba ne ba. Ashe ni zan iya tantance isnadi, kai zaka iya tantance isnadi. Haka ne? Amma mu ɗauko labari zu mu karanta a cikin littafi, mun yi kuma adalci, mun yi musulunci adalci.
Wato zai ce shi ya kashe sai na Usman.
Eh.
Shi Talha.
Lala. Ga abin da ya faɗa kan shi Muawiya, ga abin da ya faɗa kan Abu Sufyan. Ka gane? Wannan kaga arabin da ne ya faɗo. Ba ya faɗa cewa ya kawo ice wannan mutumin kamata ya kashe shi hadisin Muslim cewa wannan abin ya faru ne bayan fitan Makka, ai bayan ma ana ma Madina. Ce ya kamata a ce takobin Allah ya samu gurin shiga a wuyan wannan mutumin da faɗin Suhaib da Bilal ko wanda wannan magana ai kaga tun kafin musulunta su, tun kafin fatan Makka aka yi wannan abun, tun lokacin da aka yi hudun aka ajiye yaki aka yi wannan abu. Amma shi kaga yazo ya tabbata kan abu yake cewa gashi kaza kaza, shi za na kawo masa abu ne mara da shi to ai mahaifinka shi kuma a waƙa sa ga abin da yake faɗa. Yake cewa labari ya zo an kashe, an masa, an cire masa ido ko cewa za a mimma da idan kaza kaza har da a cikin aljanna da sauransu.
Gaskiya ne.
To saboda kaga wannan wani abu ne wanda ya zo da shi Wani zancen ai sai
Shi a dalilansa kala kala. Ni ban taɓa karanta littafin shi, amma mukan tattauna da shi sosai akan matsaloli irin wannan. Amma akwai littafin sa da ka duba shi muqaddimar sa Ta biyu.
Duk na duba shi. Duk na duba su wallahi. Na Ya zan gamsu mara.
Kuma duk baka gamsu ba.
Yanzu bari ka dinga maka. Za ka ji. Bari in gaya maka wani abu wanda kai wata ɗaya ban sani ko ka karanta a cikin mukaddima ta biyu.
Na'am.
Abin da ya faɗa kan lokacin da aka dawo Usara Badar.
Na'am.
Ba Annabi ya nemi shawara ba na sahabbai.
Na karanta ta cigaba, amma dai ci gaba na karanta.
Yanzu a nan wajen da Allah da Annabi da ya yankan ya gaya sayyidina Abubakar magana saboda kare Sayyidina Ali bai tafi kan manzon Allah ba. Domin cewa ya ce a nan wajen gashi Allah bai taɓa saukar da fatawa ai wato nassin da ya zargi.
Eh.
Yanzu wannan magana da ya faɗa wa i wannan abin ba manzon Allah ne yi ba, Annabi ne kai zarta fa.
Aka yi masa sunan.
Ai da kace kana yi wa sayyidina Abubakar, ai da Annabi kake kai. Duk mai hankali wannan magana sannan manzon Allah kake. Kaga da sai a dakata a iya. Kuma ma meye mai dami idan ka ce Ibn Taymiyyah ya ga wa Sayyidina Ali magana, ni kuma bari in ga wa sayyidina Abubakar kan magana, me kenan kai?
Ya an kuma kwatawa.
An yi kuta. Ai wannan akwai yan zalla kwanakin baya da suka yi irin wannan shirma. Wai suka zo suna zagin Sayyidina Ali suna cewa yayi kaza yayi kaza. Kaji wannan magana?
Na ji ta an kama ne ta.
To ka duba wannan rashin mutunci.
An makaranta.
Ina hikima? Wai ai su a gurin su in kai haka ai ka to ai mu abin da muka ce shine sahabi in dai sunan sahabi ya fi ƙarfin zagi, ya fi ƙarfin gaya masa bakan magana kur.
Na'am. Ya fi.
Kuma idan wani abu ya faru tsakanin sahabbai, yanzu kaga a duk malaman musulunci nan sun haɗa kan cewa abin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali da sayyidina Muawiya, Sayyidina Ali ne mai gaskiya, sayyidina Muawiya shine mai kuskure. Ka fahimce ni? Duk gaba ɗaya ba wanda ya taɓa daidaita Muawiya da Sayyidina Ali, ba a taɓa ba. Saboda ai bambancin ai ya huta lissafi.
Wajen hawa fa 12 tsakanin fa Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya.
Gaskiya.
Hawa 12 in ka duba dabakatun sahabbai wanda yi kaza musulmi da fatai musulmi da kaza, sai fa an tsallake fa wajen hawa 12 sannan za a samu Muawiya.
Haka yi.
To ina da gani?
Haka yi.
Ai ba gani, dama magana kawai ƙwaya ɗaya ce. Tun da sahiban nabiyya war aku amana bihi wa mata ala zalika, to kawai alkafu amma shajara bainahu wa bain ahadin min ashabi min sahaba.
Eh, amma wannan duk ba dalili ba ne ba mu a gurin.
Wannan shine. Sai annabi ya faɗa cewa ya ce idza zukira ashabi fa amsiku.
Kuma a gurin Alƙur'ani shi manzon Allah kwata kwata wannan ba to ai ba sabon ba ne shi.
To shikenan ai.
Wanda shari'a ta karɓe shi a matsayin sahabi.
Eh, a wannan a wajen ka kai.
Sannan nan can kafa amma shi rabu nan ba nasi ba ne ba aka rabu.
Ya ba nasi ba ne ba?
Waye ana take?
Nasi ne ma.
Nawa?
Na annabi.
In kafa amma shi rabu nan
Ƙwarai da gaske annabi ya ce idza zukira ashabi fa amsiku, wannan shine kafu amma shajara bainahu bain sahaba. Kuma ya faɗa yanzu misali ina littafin nan, bari mu ga littafin nan na Dabari.
akan makalla.
Ai akwai maganar da ya faɗa yauwa Riyadun Nadra.
Eh. Shi ga
To ka duba ga lafazin da yake kawowa kan maganar cewa ƙarshen zamani wani abu zai faru tsakanin sahabbai na gashi ma ja fi at-tahzir min al-khawf fi ma bainahum wa bain man sabba ko an sabbi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ya kawo magana ke cewa takunu li ashabi daga Huzaifa Jamani, yake cewa takunu li ashabi min ba'di zallat yaghfiru Allahu azza wa jalla lahu bisabiqatihim ma'i
Na'am.
ya'malu biha qaumun min ba'dihim yakubbuhum Allahu azza wa jalla fi nari ala manakhirihim.
Allah ya sa. Na'am.
Saraka wancan abin da ya faru Allah ya masa gafara. Dama wannan annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, kuma dama Ubangiji ya faɗa cikin Alqur'ani radiyallahu anhu wa radiyallahu anhu, sai mun shiga aljanna za su same ta. Su kuma tun a nan duniya Allah ya ba su.
Eh.
Saraka kaga ba wata magana tsakanin mu da su, magana ta riga ta wuce.
Gaskiya ne, sai wanda nasi ya cire. Ya ce maka azalimi ne shi.
Eh to, eh ko da ya zama to azzalimi tunda ba ya ce maka kafiri ba ne shi, zunubi ne zalunci.
Ai ba mu magana kafirci. Eh.
Zalunci zunubi ne.
Eh, wannan gaskiya ne.
Zunubi kuma ba dama manzon lazi ma sa aqat. Manzon lazi ma sa aqat lazi. Yanzu misali shi wannan Kasumi lokacin da kwanakin baya ke magana Sayyidina Umar cewa an ce kawo takarda za a yi rubutu bai ka ba.
Eh. Na'am. Mhm.
Ai ka ji wannan magana ko?
Na ji ta.
Yawwa.
So nawa kuma?
To yake magana cewa wannan zunubi ne shi wa yawwa yake cewa wannan zunubi ne domin ya saba wa manzon Allah.
Ai ba so ɗaya ba. Shi asiri. Haka ne.
Annabi ya ce ayi, shi kuma bai ba.
Ai ya nema masa gafara shi ma.
Shi wa
Shi asiri.
ya nema wa gabara.
Shi sai na Umar.
Yanzu shi kazantar kasu zai nema kasu sai na Umar gafara. Wannan ai hankali wanda bai gana abun ba.
Wani kafiri ne.
Ai hankali wanda bai gana abun ba. Ka fahimce ni?
Eh, na wace ka.
Sannan ka gane a wannan lokacin da yake so ya kare ya kamba madarar Sayyidina Ali.
Na wace ka. Ba ni ba ruwa akan wani magana.
Kana bi na abun dina?
Eh.
Yanzu lokacin da yake so ya kamba madarar Sayyidina Ali yake faɗa wannan.
Na'am.
Yanzu ya zai idan aka yi masa muƙabala da kuma hadisin da ya Sahih Bukhari na magana cewa rubuta Muhammadu Rasulullahi ya ce goge.
Eh, shi ma na'am.
Sai ce ba zai goge ba, hannunsa ba zai iya goge wannan ba. A nan wajen me yi?
Eh.
Da Allah ne zai ce me wannan magana me zai ce?
Wannan wajen. Na'am.
Wanda kace dai kare kace cewa sai na Umar yayi kuskure.
Na'am.
Saboda ya ce an ce masa yayi bi ba haka na kawo faliya zan lazina yukhalifuna an amrihi.
Na'am. Eh.
To a nan wajen shi sai na mai yi da ata da ya amri mukhalafa ce ma walau ko da malamai sun ina zuwa sai na faɗa yanzu zan faɗa ko da malamai sun ce wannan abin wato ladabi ne.
Na'am. A ai suna a karon kallon ba yawa. Yawa.
Yadda kuma malaman nan suka ce zaka ji shi annabi bai ce zaka ji saurari wannan ai ba ka tsaya ka ji ba.
Sannan kuma akwai taƙibi a ƙarshen magana yi. Suka ce idan taƙibi ya faru, idan za ka gane to shi kenan.
Annabi bai ce ladabi ba ne ba.
Eh?
Annabi bai ce ladabi ba ne ba cikin nasu.
Kuma bai zarge shi ba.
A
Shi kuma can ya yi zargi a can.
ina to
Ko mu an ni baya halatta a yi munaza'a a gaban wani annabi.
eh to munaza yake magana kan ta ko kuma sa'a umarni yake magana kan
Tamkar irina. Kama hatta a wannan da ka ɗazu Abdullahi bin Abbas zai mai tika tilkar raziya farraziya tilkar raziya yawm khabisi.
mm eh to ashe ce maka a'a ita wannan zaka ji ita wannan kana ji ko abin da suka ga na kau da kai tun ɗazu magana saboda kaga ba mu shige ta ba.
Wannan fitsara har ina zuwa ga wannan fitsara har ina. Ni ma ba na son magana akan wannan magana gaba ɗaya.
Yawwa kuma wannan magana inda za ka ji abokina idan wannan magana ta tabbata
Ba zuwa da wannan zancen. Ni tsakanina da su sai dai abin da Allah ya tabbatar da abin da manzo Allah ya tabbatar.
kana idan wannan magana ta tabbata na farko akwai kaga dai abin ran alama zaka shi ko shi kuma annabi yana cikin wa'ayinsa har juma'a har Asabar har Lahadi sai Litinin Allah ya karɓe shi.
Mhm. Yawon Khamis. Na'am.
Haka ne?
Haka.
To sai annabi bai faɗi wannan abin ba.
Na'am.
Shi wannan na cewa hatu aka tubu lakum kitaba sai bai rubuta ba a wannan kwanakin.
Na'am. Ya.
Wannan ya nuna cewa dama abin ya ba da shi ne. Dama manzo a'a ba sabon sako ba ne ba, kuma sannan bayan ba sabon sako ba ne dama ina so ya ba da abin ne ta hanyar kamar shura.
Maimaitawa ce ba sabon sako ba ne ko? To wannan haka yake. Eh.
Nan Maliku zai ce wannan umarnin na rubin ne, wannan umarnin wajibin ne, ko ba haka ba ne ba? To ya kuma kamar sabi ba su gane irin wannan kunce kuncen ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
To ashe kaga wannan inda a ce wajibi ne to da annabi ba zai shiru ba.
Akan Allah ba ni ba ruwa da wannan.
Na sani Ai na so wannan wata haske ke baka, haske ke baka.
Ba da wannan Duk wannan
To da annabi Allah ya ce ya annabi balligh ma unzila ilayka min rabbik ko wa in lam tablligh fa ma ballaghta risalatahu.
Eh. Eh.
Kaga wannan ke nuna cewa ashe isar da aikin nan na manzon Allah.
Ina wuni?
Ina yini?
Ina gajiya. Ina wuni? Ina gajiya.
Allah wannan sai ni Ni kaina accuse din mai wannan magana.
Yawwa. Ba daidai ba a shigo da wannan cikin al'umma, kuma da ma ga zargin da ake muku.
Ba shi da matsala, ba shi da amfani.
Yawwa.
Kuma ni kaina ba ma kai ba ma sarki, na rubuta masa maganganu da yawa akan, ba ma wannan ba, akwai maganganu da yawa da iyakar sai dai ni ma na rubuta masa maganganu da yawa akai, musamman inda yake cewa sai na Umar kan hana rubuta hadisai lokacin da ya tattara sahabbai ya musu rakiya zuwa za su je Iraki, zuwa da su za ku tarar da wanda suka san littafin Allah suka yi kaza kan hadisai, iyakum wal kasrat ana hadisi Rasulullahi da sauransu. An yi maganganu a wannan lokacin, ni kaina da kaina na yi masa rubutu da yawa akai. Duk wannan ba malaka ta bace akan Allah.
To shi kenan aka maka Allah. Ni dai na ga ai
Bayan Allah ba, especially Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, Nana Aisha, Hafsa, Abu Musa Ash'ari, Talha da Zubair, mu ba mu da wata matsala kan su.
Ba matsala.
Ni gaskiya ba matsala.
To amma kuma ai in dai muharabar da suka yi wa sai wanda ba ita bace kadai ko, tunda kaga ga nasi na cewa ya dubuhum wa ya dubuhum.
Yauwa.
Shine magana, ba wai maganar muharaba sa Sayyidina Ali ba. Dan in muharaba sa ga Sayyidina Ali shi Muawiya, to ai kaga ai huriba min qabul, tunda kaga huriba min jihati Aisha, min jihati Talha, min jihati Zubair da sauransu. Amma wannan magana cewa ya dubuhum ila jama'a ya dubuhum nari, to shine mahallin tattaunawa da kake magana. A'a, hukunci ne, amma wani iri, mufassili ko kuma mujmali?
Eh.
Mujmalin hukunci ne ko kuma mufassili?
Wannan mujmali, mufassili yana kan Muawiya.
Ya aka yi zama mufassili?
Ma'ana yana magana kan shi ne, aikin da ya aikata da shi da waɗanda suke tare da shi.
To ai kaga ai kai kace wannan, a'a, ba haka ba ne. Ai wannan ya zama to ba mujmal ba kenan, tunda kai bayani kake mu. In kace ya duna yana kiran su, fasara mun tsaba fasara me zai baka ma'anarsa?
Su suna kira mana su Muawiya su zuwa ga wuta, amma yana kiran su zuwa ga aljanna.
To yanzu idan wani ya ce maka ai ma'anarsa, za ka ji wannan, ai kai ma nake, idan wani ya ce maka ma'anarsa shi Ammaru yana kira akan a zo a yi wa Sayyidina Ali mubaya'a.
A bi shi ba?
Eh, shine kira zuwa ga aljanna. Shi kuma wannan yana cewa a'a, ba zan yi sai an fito mana da katalatu Usman mun kashe. Shi kuma wannan shine kira zuwa ga wuta.
Eh.
To kuma sai ka ce
Ga abin da Annabi faɗa.
To ai shi ne maka ka ashe wannan akwai ijma'i a cikin sa.
Magana wani mutum ya ce.
Na sani.
Za a yi kira, wannan zai kira zuwa ga wuta, wannan zai kira ga aljanna. Wannan sana ka ce a sa magana a fefe, wannan zai faɗa ra'ayin sa wannan zai faɗa.
Ba a'a, ba wai haka ba. Ina magana ce akwai ijma'i a cikin ta.
Eh.
Akwai ijma'i, dan fasalan magana ba ce.
To ina jin ka.
Akwai ijma'i.
Ina jin ka.
Tun yanzu misali ya dukuna, yanzu misali Muawiya yana kira zuwa ga wuta ko in ce jama'ar Muawiya suna kira zuwa ga wuta. Shi kuma Ammaru shi kadai yana kira zuwa ga aljanna. Haka aka ce ko?
Haka aka ce akan Allah.
Ko jama'ar Muawiya aka ce ai jama'ar sai na aka ce suna kira.
Allah ya siffanta jama'ar Muawiya fi atul bagiya ne. Bai da una kuma ilan nari.
A ina zuwa. Ya siffanta su ta bagiya ko?
Fi atul bagiya ne. Ya da una kuma ilan nari.
To shi kuma fa?
Akan sa muke magana yi.
Shi Ammaru kuma yana kira zuwa ga Eh, shi kuma Ammaru kadai A nasan hadisin ya ce wai ha Ammarun taqatul fi'atul baghi yad'una
zuwa ga wuta. shi kuma din. wai taqtuluhu fi atul baghiya Ammaru yad'uhu.
Yawa, Ammar ne shi kadai yake kiransu a nassan hadisi karara. Zahiri tun da fa da ya karan kallon. Yawa, idan muka kalli nassan hadisin shi Ammaru shi kadai yake kiransu zuwa ga
su kuma sun Muawiya suna kiran Ammar zuwa ga wuta. To shine muke magana kai, sai wanda ya wuce manzon Allah ne ya ce.
Eh.
Manzon Allah ne ya ce.
Na ga musannafin Allah. Eh, yawa ma
Yawa. Manzon Allah ne ya ce waɗannan mutanen azzalumai ne masu kira zuwa ga wuta.
Ba Eh, wannan.
Sai wani daga baya sai ya zo ce waɗannan masu kira zuwa ga wuta.
Eh.
Ba ɓatattu ne, shiryayyu ne, lada ma za su samu. Ina fata ka fahimce ni.
Ina jin ka akan kallon. Ka duba kitabul wannan na sunan ta musamman na Ibn Abi Shayba?
Na duba shi.
Ka ga hadisin da ya kawo akan maganar sittin ɗin nan?
Na gani.
To yaya, akwai wanda ka yarda da shi ko kuma duk ka yarda da shi ba?
Wani akwai wanda da shi, akwai wanda.
Eh, magana shi Ammaru kansa akan jama'ar Muawiya.
Magana da za su faɗa ko mahallin shaɗin magana mai shi ne lokacin da wani izagi daga cikin mutanen Sayyidi Ali ya zagi mutanen Muawiya, yake cewa ka bar zagin su, waɗannan ƴan uwanmu ne suka yi mana bagayu akan mu, muke yaƙan su da bagayin da suka yi mana.
Na'am.
Kuma wannan ba ma a musannaf na Ibn Abi Shayba ba, hatta a cikin Nahjul Balaga an ka kawo da yawa gurare tuni ba su iya ba. La tasabbu ahla shabi, la tasabbu, waj'alu makana sabbihim du'a. Ce Allah ya musu kaza, Allah ya musu kaza, Allah ya musu kaza, Allah ya musu kaza.
Wannan wayan ta yi fa.
Eh?
Ta yi a sa addu'a kawai.
Eh, ƙwarai kuwa. To a haka yanzu misali yanzu kamar shi To saurara ka To yanzu ka ji
Haka ne har Imam da ji. Ba ma amma kamar da kawo ɗin na kawo maka ita.
Kamar yana zuwa kamar Ammaru shi akan kansa. Da abin ya faru akan kansa. Kaga a gurinsa ya san matsayin wayannan mutane. Mutane wanda suka zama, amma abin da suke buƙata a yi musu addu'a. Ko?
Na'am.
Kaga a gurinsa wayannan mutane ne 'yan uwa wanda wannan abin ya faru tsakanin su. Kaga babu wani rikici.
Ba magana kafirci.
Yawwa, ba maganar kafirci ko na abu. To amma maganar
Illa magana bagai ce kawai.
Bagari. To ai bagari da ma an riga an faɗa. Kira zuwa ga wuta shi ma duk zunubi ne.
Kana so mu ɗauko magana amma ya faɗi magana.
Zunubi, kira zuwa ga wuta, kira zuwa ga wuta zunubi ne.
Zunubi ne wanda kuma ba ka ɗauki ijtihadi.
A'a, mu ce dai.
A'a, ni ba dai ba kan
A to ya za akwai magana ba ya karɓar ijtihadi ba.
Annabi ya ce wannan kira ne bata ne zuwa ga wuta.
Da ta ce wannan mutumin da zai yaƙe ka ɗan wuta ne, ka fuskanci magana ta. To da magana ta riga ta wuce. Amma yanzu misali kamar misali ne, to sai za ka yi zuwa zo kai alfasha ko zo kai zunubi.
Yake yi ko bai tuba ba.
Ya tuba.
Sai yawwa, shine mahallin shayi.
Ya tuba.
A ina ya tuba?
Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani.
Ka sake da yawa magana mu dai wacce baka fahimta ba.
To.
Kana maka Allah.
To.
Maganar da muke da kai a wancan farko. Ya je yaƙi, ya je yaƙi, ya je yaƙi. Saboda haka Allah ka ɗauko aya ya ka faɗa.
Yanzu wannan ayar kukan da kai da kai ka mana labarin kukan nan cewa ya yi kuka lokacin da aka kashe Sayyidina Ali.
Kafin ya kashe shi ma ya kira Dirar.
Yawwa, yana
Fili Aliya. Siffanta mun Aliyu Ya kama kaza, ya kama kaza, kaza, kaza.
Yawwa.
Sai ne wannan abubuwan. Wannan baya nuna cewa wai shi a wannan kuka da yake Tuba ne da yake.
Tuba ne.
Baya shirya ba haka.
To shi kanka sai ya fito ya rubu ya gaya ma cewa ya tuba.
Na faɗa maka ga aikin da yake aikatawa a bayan Bai canza ba.
Bai canza ba.
Na farko shine gabatar da ɗansa fasiki akan mu'minai.
Malam ba su gine.
Ya ko Yazid ba. Fasiki ne bare kuwa.
Ya gabatar
Na san haka.
Ya gabatar da shi akan wanda suke mu'mini, wanda suka fi shi.
Wanda suka fi shi. Kuma na jikinsa suna zagi Imam Ali. Na jikinsa.
Ibn Hajar ya faɗa ƙwarai da gaske.
Eh, a
A kuma ba na son kun da ta buɗa mu.
Ina jin ka.
Ni na fahimci magana ta kusan duk tana iri ɗaya.
Eh, dama ai magana ce guda.
Yasa ba sai ya buɗe wani mahallai.
A'a, me yasa ka tun ɗazu? Ai da mun tafi dama akan ai baka tun farkon ce maka muna da alaka ta magana tunda ba kafiri ba ne.
Yawwa, eh.
Ai dama babban tashin hankalin mu kafircin da ake bashi ko la'ana da ake saukarwa a kansa. Ka ji masu la'anta su ko?
Na ji sosai.
To wannan shine mu a gensu din da muke. Tun da dai ala ayyi hal
Kuma waɗanda suke jikinsa suna zagin Imam Ali bai hana su ba. Ba wata ruwa da ta hana su. Shi kuma Imam Ali an rawaito wanda suke tare da su suna zagin mutanen Sham yana hana su. Hatta Imam Hakim har fili ya buɗe guda babi a cikin sabon sa babin da yake magana akan kore mutanen da suke zagin mutanen Sham.
Korarsu da Sayyidina Ali.
Eh, daga ma inda arzin sama yake, fitar da su daga inda yake. Amma ba mu taɓa ganin haka kan Kuma Imam Hakim ya ga hadisi sama da guda 10 wanda suke nuni.
To barka ji. A'a, ina son ka fahimci